Dai shine hasken rayuwa. Har kullum kuma akan kira ga iyaye da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. A nan makarantar Alkausar Islamic Center and Development ne da ke garin Kinkinau a cikin garin Kaduna ta yi bikin yaye ɗalibanta wanda suka sauke Alkur'ani mai tsarki. Taron dai ya samu halartar manyan baƙi da dama ciki da wajen jihar Kaduna, inda aka gabatar da karatun 'yan sauka tare da gudanar da wasu shirye-shirye da ke nuna hazaƙan wayannan ɗaliban. Barista Tahir shine ɗaya daga cikin shugabannin wannan makaranta, ya yi mana ƙarin haske tare da jan hankalin iyaye don ganin cewa sun ci gaba da bawa 'ya'yansu fifiko ta fuskan ilimin addinin Islama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Barista Mustapha Dahiru Isa, ni ne mai kula da ɓangaren abin da ya shafi dukkan karatun addini, kama karatun Qur'ani, karatun littattafan musulunci da harshen Larabci na wannan makaranta tamu, Markazul Kautsar Lidirasat Islamiyya wa Tanmiyatul Bashari. Jawabi ya gabata lokacin da nake nasiha ma iyaye, mu kenan, dan duk muna da 'ya'ya, akan tarbiyyar da Allah ya dora mana. Nassin Qur'ani, Allah ya kira mu duka, yace: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku wanda kuka da gaskiya, "ku anfusakum", ku tsare kawunan, "wa ahlikum", ku tsare iyalanku. Iyali ba dole sai ɗanka ba, wanda duk yake ƙarƙashin kulawarka to ya zama iyalinka. Guardian yana cikin kiran nan. Ku tsare kanku, ku tsare su daga wutar jahannama. Wutan nan makamashinta shine mutane da wadawar wasu, kuma masu gadinta mala'iku ne masu ƙarfi, masu tsananin zafi, ba su da tausayi, kuma suna aikata abin da Allah ya umarce su. Saboda haka ina kira ga iyaye, yanda taɓarɓarewar tarbiyyar nan take, ni ina da tunanin a yanzu akwai ko in kula ta abin da ya shafi ɓangaren makarantar Islamiyya. Yanda muke matsawa 'ya'yanmu su je makarantar boko, magana ta adalci, ba mu damu da Islamiyya ba. Ni yanzu zan baka misali, akwai uban yaran, iyaye yara da nakan kira su, sai na kira su ne in ce musu 'yan su ba, sai ce: "To malam, bari in waya." To kaga kenan boko ba zai mata haka ba. Saboda haka wallahi akwai wanda su gobe kiyama da sallah da azumi komai shiga aljanna ya rage, amma 'ya'yansu su jawo su su ce ai ba su kula su da su tarbiyyar su ba, su musu sanadiyar shiga wuta. Allah ya kiyaye.
Alhaji Muhammad Tanko Dalhat shine shugaban wannan makaranta, wato wanda ya asasa wannan makaranta, ya ja hankalin mawadata ne da su zo su bada tasu gudunmawa don ganin cewa addinin Islama ya samu tagomashi ta fuskan ci gaban wannan makaranta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Muhammad Tanko Dalhat. Ni ne mu'assasin wannan makaranta na Alkautar. Yini ne na farin ciki, ni kai na akwai ɗiyata a ciki, baya ga sauran 'ya'yan mutanen anguwa waɗanda suka samu sauka a wannan makaranta ta Alkautar. Muna musu fatan alkhairi na farko su da iyaye, kamar yadda aka yi kira da cewa a taimaka a yi ƙoƙari wurin ci gaba da kula da biyan kuɗin makaranta na yara. Su kuma ɗalibai da suka yi sauka, muna fata kada wannan ya zama shi ne saukar su na ƙarshe a wannan makaranta. Ya kamata su koma su gaba da ɓangare na biyu.
Shi ma guda daga cikin shugabannin wannan makaranta ta ɓangaren Islamiyya ya yi mana ƙarin haske ne dangane da yadda wannan sauka ya gudana da ma 'yan saukar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nasir Musa, kuma matsayina shi wannan makarantar ne headmaster na ɓangaren Islamiyya.
To ga shi ya kuke yaye ɗalibai, wannan shi ne karo na
Ni ne muna da ɗalibai, wannan shi ne karo na 12. Muna yaye ɗalibai guda 10. Ɗalibai 10 muka yaye a cikin wannan rana mai albarka. Akwai maza guda huɗu, akwai mata guda shida. Su ne muka yaye a cikin wannan shekara kuma a yau. Kiran da nake da shi ga ɗalibai da suka sauke Alƙur'ani a cikin wannan makaranta a yau suke hafla, da kuma irin su suke a wasu makarantu, shine su ci gaba da neman karatu. Wannan mataki da suke kai na firamare farawa ke yanzu suka fara. Kada wani a cikin su ce ni na gama karatu, a'a, bai je ko ina ba, yanzu aka fara. Saboda abin da nake umartar su da su nake kira zuwa gare su shine Ci gaba da neman ilimi. Akwai mataki na gaba, shine mutawassit. Saboda ina kiran su da su shiga cikin mutawassit don shiga da mene.
Shin kowane irin farin ciki wayannan ɗalibai da suka sauke Alkur'ani mai tsarki za su bayyana, kasancewa wannan rana ce da ba za su taɓa mancewa da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya? Sai suka kaɗa baki suka ce.
Sunana Abdulsalam Ahmed.
Daga wace makaranta?
Daga makarantar Alkausar. Ina farin ciki yadda na ga 'yan uwana sun zo sun ga karatuna kuma sun ce karatuna ya yi. Alhamdulillah. Na ji daɗin haka. Usman Suleiman, Alkausar.
Eh, wani farin ciki kake ji yau?
Ina farin cikin 'yan uwana sun zo sun ga saukana da kowa nawa. Ina farin cikin Allah ya ba su abin da suke so.
To, malaman ka za ka?
Malamai na sai zan musu godiya, Allah ya ba su abin da suke so.
Sunana Zulaika Muhammad Awwal. Gaskiya ina cikin farin ciki, farin ciki wanda ma ba zan iya misalta shi ba a cikin wannan rana. Ina godiya, na ji daɗi, ‘yan uwana sun zo sun ga karatuna sun ji daɗi, malamai na sun zo sun ga karatuna, ina godiya, na ji daɗi sosai.
Sunana Amina Ibrahim daga makarantar Alkausar. Yau ina cikin farin ciki sosai saboda yau ita ce ranar da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Sabida yau iyayena suna cikin farin ciki, kowa da kowa, ni ma ina cikin farin ciki sosai.
Sai dai da muka duba batun ɗaliba sun ƙayatar da mahalarta wannan taro. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sani Badiko, Tawada Hausa TV.
نفسك على آثارهم. سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Suka zo suka same shi suka ce, "Baba, mun je mun shuka, kalle yadda shukan mu ya kyau, ya kyau sosai da sosai."
جيد جيد.
Madalla, ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau.
أين هو النبات خاص بك يا أين هو النبات خاص بك؟
Sai baba yake ce ma ƙaramin, "Ya na ga kana kuka? Kai, ina naka shuka?"
أنا آسف جدا يا أبي، حاولت بأفضل ما لدي ولكن نباتي لم تنمو.
Sai yaron ya ce mai, "Baba, wallahi shukan da ka bamu, ni na je na iya bakin ƙoƙari na na shuka, amma ni shuka ta bata fito ba, ta yi kyau kamar yadda kuke gani. Su kuma wani yan wancan sun yi kyau, shi kuma nashi ba ta yi kyau ba."
لا تتأسف يا ابن العزيز، البذرة التي أعطيتها لك ولإخوتك لا تصلح للزرع، لكن إخوتك كذبوا علي. النبات التي لديهم من بذور الأخرى، لكنك صادق وأخبرتني بالحقيقة. فضل لصفة للملك هو الصدق والأمانة. إذا يا ابن العزيز، أنت الخليفة الملك.
Kamar yadda kuke gani, sai ya zo, da yaron ya zo yana kuka, ya ce mai, "Shuka na bai fito bai kyau ba." Sai sarki ya ce, "Dama ina son na gane mai gaskiya da riƙon amana ne a cikin yaran nan guda uku. Wannan shukan da na baku ku je ku shuka, ko kun sa a ƙasa ba za ta yi kyau ba, ba za ta shuku ba. Da kuka ji na ce duk wanda shuka shi ta yi kyau shi zama sarki, sai kuka je kuka canja kuka samu wata shuka mai kyau. Shi kuma sai je shuka da abin da na bashi. Saboda haka duk kun mun ƙarya, shi ya shuka gaskiya. Saboda haka kuma daga cikin siffan da ake so a samu a kan sarki shine kasance mai gaskiya da riƙon amana. Saboda haka yanzu ƙaramin yaro, kai ne sarki." Takbir!